Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Maryam da kanun labarai.
To Baba, sojojin Isra'ila na ci gaba da gudanar da ayyukansu a ciki da kewayen asibitin Shifa da ke Gaza, inda suka kai samame da safiyar jiya Laraba. Mota da Gaza tun farkon yaƙin Isra'ila da Hamas ta tsallaka zuwa yankin daga Masar a jiya Laraba. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi gargaɗin cewa duk wani rashin ci gaba a yaƙin da ƙasarsa ke yi da Rasha zai bankaɗo wani gagarumin abu.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin ko za ku ji cewa kotun ɗaukar ƙara a birnin Yamai ta fara zama akan shari'an Janar Salu da gwamnatin ƙasar, wanda aka zargi da yunkurin juyin mulki a shekarar 2015.
In an yi shari'a, in an kare, procureur yana da izini, yana da karhi a bisa kan shari'a ya kawo appel. Abinda mun kaji, abinda an ka kwatanta, inda an kai ta yadda shari'a, muna ji dai alhamdulillah, inda rai da lahiya sake shi za a yi.
Haka zalika a shirin za ku ji cewa haɗakar ƙungiyoyin agaji na Red Cross a Nigeria sun yi kira da a ɗauki matakan gaggawa na kuɓutar da ƙasar daga fadawa cikin bala'in yunwa. Kamar kowace ranar Alhamis, yau ma muna tafi da shirin Lafiya Uwar Jiki na Hauwa Umar, wanda a wannan mako shirin ya yi magana a kan wani yanayi na wato na garkuwar jiki da ke samar da wasu sinadarai da ke yakan sinadaran da ke taimakawa wajen daidaituwar tsinkewar jini, daga nan ne kuma sai a samu dunkulewar jini. Amma yanzu sai a gyara zama domin jin labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Sojojin Isra'ila na ci gaba da gudanar da ayyukansu a ciki da kewayen asibitin Shifa da ke Gaza, inda suka kai samame da safiyar jiya Laraba suna farautar mayaƙan Hamas bayan da suka gargaɗi jami'an ma'aikatan lafiyan yankin na 'yan mintoci. Rundunar tsaron Isra'ila ta bayyana farmakin a matsayin wanda ya auna mayaƙan. Isra'ila ta ce Hamas ta yi amfani da asibitin a matsayin cibiyar gudanar da wasu ayyuka, tana kuma amfani da marasa lafiya da ma'aikata a matsayin garkuwa, zargin da Hamas da jami'an kiwon lafiya na Gaza suka masanta. Isra'ilar dai bata nuna hotuna ko wani bidiyo da ya tabbatar da ikirarin ta game da mayaƙan Hamas a asibitin Shifa ba. Ko da yake ta fadda wani bidiyo da ya nuna mayaƙan na gudanar da ayyukansu a wasu unguwanni, sun kuma ajiye rokoki da makamai a kusa da makarantu da masallatai. Asibitin Shifa dai shine mafi girma a Gaza. Mota ta farko ɗauke da mai zuwa Gaza tun farkon yaƙin Isra'ila da Hamas ta tsallaka zuwa yankin daga Masar a jiya Laraba don kai wa ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya man diesel. Ko da yake yawan man ba zai yi wani tasiri ba wajen rage karancinsa da ya kawo cikas ga ayyukan agaji. An kai man ne da taimakon Isra'ila, wacce ta ba da izinin a kai lita 24,000 na diesel ga manyan motocin raba kayayyakin agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya, amma ba don amfanin asibitoci ba, a cewar wata majiyar masu ayyukan jin ƙai. Ma'aikatan agaji sun ce ƙarancin man fetur, wanda ake buƙata sosai don aiki da injina a asibitoci da samar da ruwa da hanyoyin sadarwa da kuma raba kayan agaji, ya taka rawa wajen taɓarɓarewar yanayi ga al'ummar Gaza su miliyan 2.3. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi gargaɗin cewa duk wani rashin ci gaba a yaƙin da ƙasarsa ke yi da Rasha zai bankaɗo wani gagarumin abu. "Ba za mu iya amincewa da wata matsala ba," abin da Zelensky ya shaidawa manema labarai na Afirka a Kiev kenan a jiya Laraba. Ya kara da cewa idan har muna so a kawo ƙarshen yaƙin, to dole ne mu dakatar da shi, mu kawo ƙarshensa cikin mutunci ta yadda duniya za ta san koma waye ya zo ya yi mamaya ya yi kisa, alhakin na kansa. A cewar shugaban na Ukraine, idan yaƙin ya zama abin da ya ƙi gaba ya ƙi baya, al'ummomin Ukraine da za su taso nan gaba za su yi gwagwarmaya sosai, saboda Rasha za ta sake dawowa idan ba a yi maganin ta ba. Kalaman Zelensky na zuwa ne makonni 2 bayan da Janar Valery Zaluzhny, babban kwamandan sojojin Ukraine, ya faɗa wa jaridar The Economist cewa yaƙin ya kai wani mataki na fasaha da ya sa komi ya tsaya. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma yanzu bari mu leƙa Jamhuriyar Nijar, Inda wata kotun ɗaukar ƙara ta birnin Yamai ta fara zama a kan shari'ar da ke tsakanin gwamnatin ƙasar da Janar Salu Suleiman, wadda aka garkame a gidan yari a watan Disamba shekarar 2015 tare da wasu hafsoshin soja da fararen hula bisa zargin yunkurin juyin mulki, yunkuri wato zargin da suka sha musuntawa. A baya kotun tribunal a zaman gaggawa da ta yi a ranar 24 ga watan Oktoba na wannan shekarar ta ba da umarni a salami dattijon hafsan ya koma cikin iyalansa a matsayin afuwar da doka ta yi tanadi wa fursunoni da suka manyanta saboda dalilai masu nasaba da yawan shekaru. To sai dai wannan mataki bai wa mahukuntan daɗi ba, mafari kenan kuma da suka ɗaukaka ƙara. Wakilin Muryar Amurka a birnin Yamai, Sulaiman Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Hafsan sojan sama Janar Salu Suleiman, wanda a watan Janairun 2018 kotun hukunta laifukan soja ta yanke masa hukuncin zaman wakafin shekaru 15 tare da wasu sojoji 11 da wasu fararen hula sama da 10 da ta ce ta samu da hannu a yunkurin kifar da shugaba Issoufou Mahamadou a watan Disamban 2015, ya buƙaci kotu ta sallame shi a matsayin ahuwar da doka ta tanadi ga fursunonin da suka manyanta, kasancewarsa ɗan shekaru 70 a duniya. Mafari kenan alkalin kotun tribunal ya ba da umarni a sallame shi sakamakon cika sharuɗa. Sai dai hukuncin bai yi wa gwamnatin Nijar daɗi ba, sabili kenan ta ɗaukar ƙara zuwa kotu ta gaba wacce ta yi zama a yammacin Laraba. Ga abin da lauyansa Maitre Muhammad Hamani Salim ke cewa bayan tafka muhawara ta fiye da awa guda.
Nous avons plaidé le message de vérité.
Ya ce mun isar da saƙon gaskiya domin mu aikinmu shine mu fayyace gaskiyar abin da doka ta faɗa. Shi kuwa alkali shi ke da alhakin yanke hukunci daidai da doka, sannan su kuwa masu alhakin zartarwa su yi nasu aikin. Ina tuna muku cewa tuntuni alkali ya yanke hukunci, domin a baya ya ba da umarnin a sallami Janar Salu Suleiman take yanke, duk da cewa akwai damar ɗaukar ƙara, amma duk da haka ana ci gaba da tsare shi a gidan kaso ba tare da wata kwakwarar hujjar doka ba.
Faisons en sorte que la justice nous protège nous tous.
Ɗaruruwan 'yan uwa da aminan Janar Salu Suleiman ne suka hallara ɗakin shari'ar da nufin baiwa wannan hafsan sojan sama goyon baya. A cewar su suna da ƙwarin gwiwar alkali zai na'am da hukuncin kotun da ta sallame shi a matakin farko, kamar yadda wani ɗan uwansa Ali Maiga ya bayyana mana.
In an shari'a, in an kare, procureur yana da izini, yana da karhi a bisa kan shari'a ya kawo appel. Abinda mun kaji, abinda an ka kwatanta, inda an kai ta yadda shari'a, muna ji dai alhamdulillah, inda rai da lahiya sake shi za yi.
Lauyoyin da ke kare ɓangaren gwamnati ba su so su yi wa manema labarai bayani ba a ƙarshen wannan zama. Yanzu dai alkali ya ayyana ranar 22 ga watan Nuwamba a matsayin ta sanar da hukuncin da zai yanke a wannan shari'a da ke ɗauka hankalin jama'a. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulaiman Mumuni Barma da wannan rahoto, yanzu ko ga Maryam da labaran duniya.
Shugaban Amurka Joe Biden da takwaran aikinsa na China Xi Jinping sun zauna tare a jiya Laraba a wajen birnin San Francisco na jihar California da ke na Amurka, inda shugabannin ƙasashen nahiyar Asiya suka taru domin halartar wani taron shekara-shekara. Kusan shekara ɗaya kenan tun bayan haɗuwarsa ta ƙarshe a birnin Bali na ƙasar Indonesia a gefen wani taron ƙasashen duniya. Bayan ganawar da aka yi tsakanin shugabannin biyu a hukumace, Biden da Xi sun halarci wata liyafar cin abinci tare da manyan mashawartansu, suka kuma tattaka a filin alfarma na tarihi inda aka yi ganawar. Babu wani bayani dai akan ko za a maido da dabbar panda ta China gidan namun daji na Washington ko a'a, amma Biden ya ce ganawar ta ƙunshi kyawawan abubuwa masu ma'ana. Xi ya amince zai taimaka wajen hana sarrafa haramtacciyar ƙwayar fentanyl da ake saidawa a Amurka. Wani babban jami'in gwamnatin ƙasar wanda ya yi magana bisa sharaɗin a sakaye sunansa ya ce wannan ƙoƙarin zai kawo koma baya ga dillalan miyagun ƙwayoyi na yankin Latin na Amurka. A jiya Laraba kotun kolin Birtaniya ta yanke hukunci kan cewa manufofin gwamnatin ƙasar na tura masu neman mafaka zuwa Rwanda don fara aikin neman mafaka ya saɓawa doka. Wannan hukuncin wani babban koma bayan siyasa ne ga Prime Minister Rishi Sunak, wanda ya ɗauki batun dakatar da jiragen ruwan bakin haure a matsayin ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ya sa a gaba a lokacin da ya karɓi ragamar shugabanci a watan Oktoban bara.
Birtaniya ta kulla yarjejeniyar shekaru 5 ta dala miliyan 150 da Rwanda a watan Afrilun shekarar 2022 domin tura masu neman mafaka da ba a bayyana adadinsu ba da suka isa ƙasar ta teku a cikin ƙananan jiragen ruwa zuwa Kigali don fara neman takardunsu. Tuni dai gwamnatin ƙasar Rwanda ta gina cibiyoyi da matsugunan sauke bakin a babban birnin ƙasar.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. A Najeriya kuma, masu fafutuka na wato haɗakar ƙungiyoyin agaji na Red Cross sai kira da a ɗauki matakan gaggawa na kuɓutar da ƙasar daga fadawa cikin bala'in yunwa. Matsalar tsaro da sauyin yanayi suna ci gaba da kawo tarnaki ga harkar noma a ƙasar. Shin ko ta waɗanne hanyoyi ne sauyin yanayin yake shafan aikin gona? Tambaya kenan da abokin aiki na Haruna Shehu Marabar Jos ya yi wa Malam Bello Abbas, wato Abba Yakasai, wani masanin aikin gona a Najeriya.
Akwai matsalar guda uku ce da ta shafi yanayi. Na farko, ruwa bai kaiwa tsawon lokacin da ake tsammanin zai kai. Shine wanda Bature yake cewa duration, tsawonsa. Yawanci za ga wata 3 ruwa ya tsaya. Kuma ba mu ci gaban da muke da tabbatattun kayan amfanin gona wanda yake wannan lokacin ya ishe su su nuna ba. Muna da su kamar a shinkafa, kamar a masara da dai sauransu, amma dai ba komai da komai ne yake nuna cikin wannan lokacin da ake ruwa ba. Sannan kuma akwai abin da Bature ke cewa intermittent drought, wato matsakaicin ruwa, yanyankewar ruwa a cikin damina. Ana cikin ruwa yayin da shuka take da buƙata, ruwa ya katse, ya yi sati bai zo ba kuma ya fi haka, sai ta galabaita sannan ruwa ya dawo. Wannan yana rage ƙarfin irin da za ta bayar. Wannan ƙarfin irin ko ƙarfin ƙwayar shine abincin. To idan ya ragu saboda ta wahala a hanya, ta jikata kafin ta kai ƙarshe, shi ma yana rage yawan abincin da ake noma. Sannan na uku, wanda shi ne mafi mahimmanci, ba har yanzu nomanmu da dudduke ake yin sa, mafi yawancin noma a dudduke ake yi. Inda aka ɗan ci gaba a ƙauyuka musamman shine ake da shanu ko jakai ko dawakai wanda ake noman su, amma mafi yawanci na dudduke ne. Shi kuma noman dudduke yana da matsala. Matsalar noman dudduke shine ba a iya noma abu yadda ya kamata a noma shi cikin lokacin da ya kamata a noma shi. Bara in baka misali, idan manomi na da hekta guda kuma ana son ya noma ruwan farko, kowane manomi da yake ƙauyen rannan zai tafi ya je ya noma sa, saboda haka a wannan ranar bai da lebo da zai haya, kuma shi ba zai iya nome ta a wannan ranar ba, saboda haka sai ta kwana. A aikin gona, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku abubuwa ne wanda ke za su iya jawo canji. Misalin, ƙasa za ta iya bushewa ruwa ɗaya ka yi, ƙwari za su iya cinye iri kafin ya jiku da dai sauransu. Sannan na ƙarshe shine matsalar ruwa ya zo da yawa, wato abin da ake cewa flooding ko. Idan ruwa ya zo da yawa, abu uku ko huɗu suke faruwa. Na farko, akwai abubuwan da ake shuka wanda ba sa son ruwa ya sha kansu ko ya kai tsakiyarsu. In ya yi haka, to in ba a yi sa ba sai sun mutu in ba ya janye da wuri ba. Na biyu, in ka zuba taki ya kwashe ya tafi da shi. Saboda kaga manomi ya yi asarar wannan takin da ya zuba, kuma gashi taki shine mafi tsada a cikin kayan aikin noma. Na uku, idan an yi wannan ruwa ya tafi da shi, ya tafi da wato ƙasar da take sama-sama, wadda ita ce mai laushi, ita ce take riƙe ruwa, ita ce kuma take ba wa wannan irin kariya. To ya kwashe ta ya tafi da ita, sai a bar jijiyar iri a buɗe, ko ƙaƙa rana take sai ta fara ƙona jijiyar don ta fi tauri fiye da karan, ba ruwa a jikinta. Sannan na ƙarshe, sai irin na ya ɗauki lokaci kafin ya mai da jikinsa har ya yi ƙwaya wadda za a girba a ci. So wa'annan su ne matsalan da suke damun duk wanda yake Da arid zone da ake cewa, wato kusa da semi arid zone, kusa da Sahara da kuma Sahara.
To, ganin cewa wannan matsala, kamar yadda ka lissafa ta, matsala ce babba, kamar wani irin mataki ya kamata a ɗauka na rage a muninta, na ganin cewa ba a samu matsalar?